Labarin rayuwar Ramadan mai taken Na Shiga Soyayya kashi na shida. Zan zo na ɗauke ka, za ka raka ni wani waje. Mansur zai ce, wani waje kuma? Yanzu fa na zo cire kuɗi ne, Kaduna nake shirin zuwa a yanzun nan. Kabir zai ce, Kaduna kuma? Me za ka yi a Kaduna? Mansur zai ce, Dadi ne ya tura min kuɗi, akwai wani aikin ginin da ake yi ne shine ya ce na je na duba. Kabir zai ce, shikenan, je ka, kai kam, sai ka dawo za mu yi magana. Mansur zai ce, ok, gobe ma zan dawo, ba wani jimawa zan yi ba. Kabir zai yanke wayan ya duba ya kalli Zainab wacce tana cikin motar tana jin abin da suke faɗa. Kabir zai ce, na cika ki da surutu ko? Zainab za ta ce, a'a, ba komai, ni ma surutu ne da ni. Kabir zai murmushi ya ce, Allah ko, ki ce 'yan surutu biyu sun haɗu mana. Zainab za ta ce, lalle kam. Za su tsaya wani ɗan ƙaramin shop. Kabir zai tsaya da mota ya ce, me kike buƙata a shagon nan? Mu je ki ɗauka. Zainab za ta ce, la, wai mu je na ɗauka. Ko dai shagon ka ne? Kabir, a'a, ba nawa ba ne, amma na san me shi. Suna da sauƙin kaya, gashi ingantaccen abubuwa sai suke saidawa. Zainab za ta ce, anya kuwa inda kana min tallan shi ba naka ba ne, ba ka son na sani? Ni kam babu abin da nake buƙata, na gode kai kam. Kabir zai ce, kai mata akwai fulaku. Ni dai tunda kika ga na faka da ke a ƙofar shagon nan sai na faranta miki rai. Zainab za ta ce, faranta rai ya wuce wanda ka ɗauke ni daga inda ake son cin mutunci na, ka kare ni kuma ka ɗauke ni a mota za ka kai ni gida? Ai wannan kawai ma ka gama min komai, ba sai ka min wani sayayya ba. Kabir zai ashe dai na burge ki. Zainab za ta yi shiru. Zai ce, to mu je, wata ran zan kai ki babban shopping, na san wannan ɗin ne kika raina. Yayi ƙarami ko? Zainab za ta ce, a'a, ni dai ban ce ba. Kabir zai ja mota har ƙofan gidansu Zainab. Zainab za ta fita a motar ta ce, na gode yaya. Kabir zai murmushi, ya kamata fa na shigo gidan nan don na jima ban ga Hajiya ba. Zainab za ta ce, yanda ka ce, ni dai ba zan hana ka shiga ba. Kabir zai ce, yauwa baki ji ba, ɗazu kika ce gidan da ake neman cin mutuncinki, wannan magana ba ta min daɗi ba. Anti antinmu ce, duk abin da ta miki a cikin fushi ne, don Allah kar ki ɗauki maganar nan da zafi, ki saka a ranki ya dame ki. Zainab za ta ce, duk da cewa ni ba wani sanin halin anti na yi ba sosai ba, kawai ƙawancenmu ne da Aisha tun na makaranta shine babban dalilin kasantuwarmu. Amma na ji zafin abun, amma ba komai, ya wuce, ba zan faɗa ma mummy ba abin da ya faru ba. Kabir zai ce, yauwa ko ke fa. Zai ciro kuɗi zai bata, sai ga Hajiya Jamila ta fito a cikin gida a daidai lokacin da yake miƙa mata kuɗi. To fa, domin sanin yadda za ta kaya, ku tara gobe, shin za ta karɓi kuɗin ne? Kabir kam son Zainab yake yi ne? Ga kuma Hajiya Jamila ta ga ana ba 'yarta kuɗi. Dan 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 dan. Adamsu A. Mayo ne marubucin labarin.